يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 1 ga watan Jumada Ula, haka ne ko? Hijira 1436, wanda ya zo daidai da 20 ga watan biyu, miladiya 2015. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh, wannan shine darasinmu na tara a cikin wannan littafi mai albarka. A gabanin mu fara, na samu wani bugu na wannan littafi, ma'ana kamar mai littafin ya yi shi bayan ya rubuta wannan ya sake bibiya ya ƙara abubuwa a ciki. To da na duba abin da muka karanta, na bi abin da yake cikin nan da wanda yake cikin littafin da yake gurinmu, sai na ga akwai ƙari da yawa a cikin nan. Akwai kuma wasu abubuwa da suke cikin wanda yake wajenmu babu su a cikin wannan. To amma bisa yadda nake fahimta, kamar ya sake rubuta wannan ne bayan ya yi wannan. Kun san mutum ya yi rubutu yakan koma ya dinga bibiya, da wani sa'in ya ƙara wasu abubuwa ko ya rage wasu abubuwa, kamar yadda ɗaya daga cikin malamai yake faɗa, ya ce babu wanda zai rubuta wani abu face idan ya koma ya duba sai ya ce ina ma na cire kaza, ina ma na ƙara kaza. Ce wannan yake nuna mutum ba cikakke ba ne. To da na ne in yi amfani da wannan nabiyin da na samu, to amma sai na ga ana samun ƙari da yawa. Idan na ce za mu karanta shi, to wani sa'in an zo zai zama kamar muna wani littafi ne daban, ba wanda yake hannunku ba. Wani sa'in za ka samu ƙarin shafi biyu ko ma'ana shafi guda cur. Shi yasa sai nake ganin mu ci gaba da wanda muke karantawa ɗin. In ya so abin da yake cikin nan muna buƙatar shi ma kawo shi a cikin bayani, saboda ya zama na inda wannan ne muka mallaka da farko, kuma shi ya fi yawa a hannunmu, kuma shi ne a kasuwa, to sai mu tafi a kan shi, tunda shi ma dai na mai littafin ne, ba wai na wani mutum ba ne daban. Karatun da ya gabata mun ji yadda aka zaɓi Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, har ya zama khalifa, wanda a cikin wannan karatu mun fahimci cewa zaɓen Sayyidina Abubakar Siddiq zaɓe ne da ya zama ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hatta waɗanda ake ganin ba su yi mubaya'a ba, kamar yadda muka ambata, duk sun zo sun yi mubaya'a kuma sun yi aiki tare da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To gabar da za mu shiga a yau shine malai ya ce al-mabahasu sani, mabahasi na biyu, Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu fi sutur. Abubakar as-Siddiq, Allah ya kara masa yarda, a cikin yan wasu layuka. Sutur jam'i ne na as-satru. As-satru shine kamar layi, ma'ana zai baka tarihin shi a taƙaice a cikin wasu 'yan layuka da basu wuce ka ƙirga ba. An yi rubuce-rubuce manya-manya akan tarihin Sayyidina Abubakar, da haka da za a ce tarihin su za a bayar daki-daki, to da sai a rubuta littafin ma da yafi wanda yake hannun mu girma. Shi yasa a nan ya ce ma fi sutur, cikin 'yan layuka kurin zai maka bayanin waye Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Awwalan ismuhu, sunan shi Abdullahi bin Usman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taym bin Sa'ad bin Taym bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib ibn Fihr, wa Fihr huwa Quraish. Mala ya ce sunan shi shine Abdullah, sunan Sayyidina Abubakar kenan Abdullah. Ibn Usman sunan mahaifin shi kenan. Ibn Amir kakan shi kenan. Ibn Amr kakan baban shi kenan. Ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taym, wanda gare shi ake dangana kabilar Sayyidina Abubakar, ake cewa Taimi, a Bani Taym, bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr. Wana a taƙaice nasabar Sayyidina Abubakar Siddiq kenan. Idan ka bi salsala da nasaba ta Sayyidina Abubakar Siddiq, Yana haɗewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Murra ibn Ka'ab. Inda zaka bibi kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka samu akwai Murra ɗan Ka'ab. To wannan Murra ɗan Ka'ab ɗin shi ma yana cikin kakannin Sayyidina Abubakar. Kun ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar akwai inda suke haɗewa ta ɓangaren kakanni. Sai dai shi manzon Allah yana Bani Hashim, shi kuma Sayyidina Abubakar yana cikin Bani Taym, wanda duka kabilu ne a cikin, ko kuma mu ce ƙananan kabilu ne a cikin babbar kabila ta Qurayshawa. Shi sa mala ya ce wa Fihru, shi Fihr huwa Quraish, shine Quraish, shi ake kira da Quraish. Anan wasalin ya sa wa Fihrin huwa Quraish, kuskure ne zama wa Fihrun. A ka'idar Larabci wa Fihrun huwa Quraish, dan Fihr din shine mubtada, ba zai zama kuma yana da kasara ba. Mahaifiyar Sayyidina Abubakar sunanta Salma, sinun da lamun da mimun da ya. Salma daban, Salamatu daban. Wasu na ɗaukar suna ɗaya ne. Salamatu suna ne mai zaman kanshi, Salma suna ne mai zaman kanshi, ko a rubutu ma ba daidai ake rubuta su ba. To mahaifiyar Sayyidina Abubakar sunanta Salma, ana mata alkunya da Ummul Khairi. Sunan babanta Sakhar, sunan kakanta Malik. Ta musulunta, ta yi hijira, kamar yadda ya inganta a cikin tarihi. Wannan yana cikin manaƙib na Sayyidina Abubakar. Shi da 'ya'yan shi da iyayen shi duka musulmai ne. Baban shi Abu Quhafa ya musulunta, mahaifiyarsa Salma ta musulunta, 'ya'yan shi gaba ɗaya musulmai ne, shi ma kuma musulmi ne. Da haka duk gidan Sayyidina Abubakar musulmai ne. A nan malam ya ce qala Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib ya ce radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, ya ce inna Allah anzala isma Abi Bakr min as-sama'i. Allah madaukakin sarki ya saukar da sunan Abubakar daga sama. Wa kana yahlifu ala zalik, yana yin rantsuwa ba akan haka. Yana nufin as-Siddiq, sunan as-Siddiq ma'ana suna ne da ya sauka daga sama. Wannan magana kamar yadda malam ya kawo mana a ƙasa, Imam Tabarani ya kawo ta a cikin Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na 1, shafi na 55. Wa zakarahu al-Hafiz Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar ya ambaci wannan magana fil Fath, cikin Fathul Bari, juz'i na 7, ya ce shafi na 11 ko? Alal haƙiƙa shafi na 9 ne, ba na 11 ba ne. Shafi na 9 ne a bugun da malam yake ihala zuwa gare shi. Bugu bugu ne, amma a bugun ma da yake ihala gare shi wannan shafi na 9 ne, ba bugun Darul Ma'arifa shi ne yake ihala zuwa gare shi. Wa qala, ya ce rijaluhu thiqat. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce mazajen wannan magana amintattu ne. Kalmar rijaluhu thiqat ba daidai take da a ce ingantacce ba, domin yana cikin sharaɗin ingancin magana ko ingancin hadisi ko ingancin asar ya cika sharaɗai guda biyar. Daga ciki shine an yakuna ruwatuhu thiqat, ya zama masu rawaito hadisin amintattu ne. Kun ga ɗaya ne daga cikin sharaɗai na karɓa hadisi ya zama sahihi. Akwai maganar adala, akwai afwan, akwai maganar adamul inqita, kada a sami inqita tsakanin sanadin, dan sanadin ya zama sanadi ne mausul, sanadi ne muttasil. Sannan akwai kada a samu shizuzi, kada a samu illa. Shi yasa idan kaga an ka hadisi an ce rijaluhu thiqat, kada ka ce hadisi ne sahihi. Ana magana kan mazajen, zai iya zama mazajen da amintattu ne, amma kuma a sanadin akwai inkita'i, wane bai ji daga wane ba, an sami inkita'i. Ko ya zama ma'ana duk mazajen amintattu ne amma shazi ne. Hadisi shaz mazajen za su iya zama ingantattu amma an samu shizuzi, sika ya saba waɗanda suka bi shi ƙarfi ko suka bi shi yawa. Da haka wannan cewa rijaluhu thiqat ba yana maganar ingantacce ba ne, kurin dai ana kusanto maka dai da abin da ya shafi ingancin maganar. A nan za mu ga Abubakar Siddiq sunan shi Abdullah, amma alkunyarsa ta rufe sunan shi. Da yawa ba san sunan Sayyidina Abubakar Abdullahi ba, har an wayi gari alkunyar ta zama ita ce suna. Kisa wanda suke zagin Abu Huraira suke cewa ba a ma san shi ba, saboda an yi saɓani wajen sunan shi. Suka ce da haka majhuli ne, ba a ma san shi ba.
Malamai suka ce to ai saɓani wajen suna baya nuna ba a san mutum ba. Ga sayyidina Abubakar ya shahara da Abubakar, amma sunan shi Abdullah. Shi ma suka ce kafin zuwan musulunci sunan shi Abdul Ka'ba, bayan zuwan musulunci ne ya kira shi Abdullah. Wasu suka ce a dama sunan shi Abdullah. Wasu suka ce sunan shi Atiq. Atiq kamar wanda yake yantacce. Suka ce ya zama Atiq ko dai manzo Allah ne ya raɗa masa wannan, ko kuma saboda yadda ya gaggawa zuwa ga musulunci, ko wani abu makamancin haka. Amma dai sunan shi wanda aka bi jarwa Abdullahi, sunan baban shi Usman, shi kuma baban shi ya shahara da Abu Quhafa. A nan abin da malam ya ambata a wannan bugun sabo da yake gurina, ya yi maganar abin da ya shafi sifar shi ta halitta. Ya kawo cewa Sayyidina Abubakar, kamar yadda Qais bin Hazim yake faɗa, ya ce na ga Sayyidina Abubakar rajulan nahifan, mutum ne siriri, ba mutum ba ne mai kiba, khafifan laham, bai da nama, bai da tsoka, ma'ana bai da kiba, abiya da tukhalituhu sufra, fari ne amma ba kau ba, akwai jaja-jaja tare da farin shi, hasan alqama, mai kyakkyawar sura ne da tsewa, diralle ne a dire yake, khafifal aridaini, sannan kuma gabaɗin shi ba manya ba ne. Wannan ana baka siba shi ta halitta kenan. Islamuhu, musulunta shi. Yaushe sai da Abubakar ya musulunta? Mala yana cewa an Abi Darda, an karɓo daga Abi Darda, kala ya ce kuntu jalisan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Abu Darda. Iz aqbala Abu Bakrin, sai ga Abubakar ya fuskanto, ya taho, akhizan bi tarafi saubihi, ya kama gefen tufashi ya riƙe, hatta abda an rukubataihi, har ana ganin gwiwowinsa, ya fito da gwiwoyin shi waje. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma sahibukum faqad ghamar, amma fa abokinku ya shiga cikin husuma. Ma'ana manzo Allah yana hango ce to abokinku ba da yake zuwa akwai abin da ke damunsa. Ma'ana ghamar, suka ce al-ghamir allazi yarmi bi nafsihi fil amri al-azim, mutumin da ya fada cikin wani abu mai girma, kal harbi, kamar fada ko yaƙi, ya canza mai kama da ka gan shi ka san wanda yana cikin tsoro, yana cikin wani abin da ya dame shi, shine ma'ana al-ghamir. To manzo Allah ya ce amma sahibukum faqad ghamar, abokin ku fa ya shiga husuma, akwai abin da ke damun shi. Wasu ka ce ma'ana al ghamar, ma'ana hasken fuskar shi ya tafi, ya zama na da ka gan shi kaga alama yana cikin fushi. Haka yi fuskanto majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sallama, sai sallama. A nan ba a ce aka amsa masa ba. Alhafiz Ibn Hajar ya ce an goge wannan dan abu ne sananne, duk wanda ya sallama to abu sananne za a amsa masa. Wa qala, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, inni kana baini wa bayna ibn al-Khattab shay'un, tsakanina da dan Khattab akwai wani abin da ya shiga. A wata riwaya mun yi muhawara, mun yi maganganu, fa asra'tu ilaihi, sai ne mai gaggawa, ne mai wani abin da ba daidai ba, summa nadimtu, sannan sai ne nadama, na gane cewa ban kyauta, ban yi daidai ba. Wannan yana nuna cewa duk girman mutum, duk darajar mutum, duk yadda ya kai da falala, to ba ma'asumi ba ne shi, zai iya fada cikin kuskure. Kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar yake faɗa cikin Fathul Bari, ya ce duk yadda mutum ya kai da girma, galaba zai ce wa fihi anna ghayra nabi sallallahu alaihi wa sallama walau balagha min al-fadl al-ghaya laysa bi ma'sum. Wani wanda duk ba annabi ba, ko da ya kai matuƙa wajen falala, to ba ma'asumi ba ne. Ga Sayyidina Abubakar yayi wani abin da Sayyidina Umar bai ji daɗi ba, kuma yayi nadama. Fasa'altuhu an yaghfira li, sai na roƙe min afuwa. Wani yana nuna kenan neman afuwar wanda ka zalunta mustahabbi ne, abin so ne ka nemi gafara da yafiya daga wanda ka zalunta. Fa aba alayya, sai ya kiya, saboda Sayyidina Umar shi ma yayi fushi. Fa aqbaltu ilayka, sai na zo wajenka ya Rasulullah. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin, yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin, yaghfirullahu laka ya Aba Bakrin. Manzon Allah ya ce Allah zai gafarta maka ya Abubakar.
Allah zai gafarta maka ya Abubakar, Allah zai gafarta maka ya Abubakar. Salasan, sau uku manzo Allah ya faɗa. Dan ka gane waye sayyidina Abubakar. Manzo Allah ya ce Allah zai ma gafara. Wani yana iya cewa to ko da Sayyidina Umar bai yafe ba? Eh, Allah yana iya mai gafara ko da bai yafe ba. Shi kuma ɗebi lada mai yawa daga wajen Allah a bashi a madadin wannan bata mai rai da aka yi. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki zai iya gafarta mai. Summa inna Umara nadima, sannan shi ma Umar sai yi nadama. Fa'ata manzila Abi Bakarin, sai zo gidan sayyidina Abubakar. Fasa'ala, sai tambaya, asamma Abubakarin, akwai Abubakar a nan? Yana nan shine ma'ana asamma. Sayyidina Abubakar yana nan? Faƙalu la, suka ce baya nan. Kun ga bambancin su da mu. Shi yanzu ne nadama, bai tsaya ya ce to bari sai mun haɗu ba, bari sai ya dawo ba, sai shi da kanshi ya tashi ya tafi ya nemi sayyidina Abubakar ɗin. Wanda yake gwada mana in kana karanta tarihin sahabbai da tarjamar sahabbai da ayyukan sahabbai, za ga fuskoki da dama da suka ɗara mu, da suka fi mu. Shi sa za ga baban za Allah ya zaɓe su ba. Ɗaya ne a cikin mu wanda haka zai faru ya zama kuma da kanshi ya je ya shi aka yi wa laifi, aka ba shi haƙuri bai haƙura ba, kuma daga baya ya gane cewa ya kamata fa ya haƙura, ya yi nadama, sai ya tashi ya tafi da kanshi. Kun ga ɗaiɗai ne cikin mu zai wannan. In ne ko kai sai mu ce to bari sai mun haɗu, zan yafe masa amma bari sai mun haɗu, sai ya ƙara magana. Faƙalu la, suka ce baya nan. Fata ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa sallama, sai ya sallama. Faja'ala wajhu nabi sallallahu alaihi wasallama yatama'ar, sai fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta dinga canzawa, kwarjinin ta ya dinga tafiya, shine yatama'ar, fuskar ta dinga canzawa. Hatta ashfaqa Abu Bakrin, har sai jana Abubakar sai da ya ji tsoro, sai da ya tausaya, ya ga irin yadda manzon Allah ya fushi. Fajasa ala rukubatayhi, sai ya tsugunna kan gwiwoyinsa saboda ganin yadda manzon Allah ya fushi. Faqala, ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wallahi ana kuntu azlam, wallahi ni ne na zalunce shi. Ci ya Rasulullah, ni ne na zalunce shi. Saboda ya ga manzon Allah ya yi fushi yana ta faɗa, an taɓa sayyidina Abubakar. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce inna Allah ba'athani ilaikum, Allah ya aiko ni wajenku. Fa qultum, kuka ce kazabta, kayi ƙarya. Fa qala wa qala Abu Bakarin sadaqa, sai na Abubakar ya ce yayi gaskiya. Shine mahallin shahid. Ma'ana hadisin yana gwada mana lokacin da duk mutane suka karyata manzon Allah, lokacin sai na Abubakar ya gaskata shi. Wannan yana kenan yana cikin waɗanda suke gaba gaba a cikin musulunci. Lokacin da mutane suka ce manzon Allah abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Kun ga nan manzon Allah ne bai yake faɗa, yake cewa na zo, Allah ya aiko ni gurin ku, ka ƙaryata ni, kuka ce ƙarya yake. Wa qala Abubakarin sadaqa, Abubakar ya ce yayi gaskiya. Wa wasani bi nafsihi wa malihi, ya bani dukiyarsa da kanshi. Almuwasatu shine an yaj'ala sahibul mali yada sahibihi ala malihi wa yadahu sawa. Mai dukiya ya ɗauko hannun abokinsa ya ɗora kan dukiyar shi, ya ce yadda ni zan ɗauka in yi bukatuna, kai ma ka ɗauka ka yi bukatunka. To yi maka muwasati cikin dukiya kenan, ma'ana da ne da kai a cikin dukiyar nan duk ɗaya ne. To haka sai jana Abubakar yau manzon Allah, manzon Allah ya ce wa wasani, ya taimaka min, ya bani bi nafsihi da kanshi, wa malihi da dukiyarsa. Fa hal antum tariku li sahibi, ko za ku ƙyale min abokina? Ba za ku ƙyale min abokina ba. Sai manzo Allah ya gwada kamar ma Abubakar ne kadai abokin shi din. Sai ce fa hal antum tariku li sahibi, yanzu ko ba za ku ƙyale min abokina ba? Anan tsawatarwa ce, ba tambaya ba ce, kamar faɗin Allah fa hal antum muntahun, inda Allah ya magana giya, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala. Sai Allah ya ce me? Fa hal antum muntahun, ba za ku daina ba? Ku hannu ku daina. Umarni ne amma da sigar tambaya. Manzo Allah ce fa hal antum tariku li sahibi, ku ƙyale ma abokina mu da kada ku ƙara taba shi. Marrataini manzo Allah ya faɗa so biyu. Fa ma uziya ba'daha, ba ƙara cutar da shi ba tun daga wannan.
Wannan hadisi yana gwada maka falalar sayyidina Abubakar akan sauran sahabbai gaba ɗaya, kuma yana gwada maka irin yadda ya shiga musulunci, shine mahallin shahid. Wani Ammar bin Yasir qal, an karbo daga Ammar dan Yasir, Allah ya kara masa yarda, yace ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma ma'ahu, ba wanda ke tare da shi akan addinin musulunci, illa khamsatu a'budin, sai bayi biyar, wa imra'atani, da mata guda biyu, wa Abubakar da sayyidina Abubakar. Su kadai ne musulmai wanda suke bayyana musuluncinsu a lokacin. Haka Ammar dan Yasir ya faɗa. Kaga ashe in ana lissafin musulmai a duniya, to sayyidina Abubakar yana farko farko. Anan ya ce ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah, wa ma ma'ahu, ba wanda ke tare da shi, ma'ana cikin waɗanda suke bayyana musulunci. Alhafiz Ibn Hajar ya ce za ta iya wa akwai wanda sun ɓoye musulunci, amma a nan duk lokacin da sahabi ya ce ni ne na kaza a musulunci, kowa da ne na kaza a musulunci, to ana kaddara waɗanda ma'ana ya iya ganewa. Zai yi akwai wani can gefe bai bayyana bai sani ba. Kun ga ba kuma ta ba cikin karatunmu na Nabiyur Rahma mun karanta Sa'ad ibn Abi Waqqas yana cewa shine na uku a musulunci ko makamancin wannan, ko na bakwai ko makamancin wannan. To yana gini ne akan iya waɗanda ya sani. Sai ya ce ma ma'ahu, ba kowa tare da shi illa khamsatu a'bud, sai bayi biyar. Suwaye? Suka ce Bilal, Zaid bin Harisa, Amir ibn Fuhaira maula Abi Bakr. Shi ma wannan Amir ibn Fuhaira sai jina Abubakar ne ya siye shi dan ya musulunta, ya ga ana azabtar da shi, ya sa kuɗi ya siye shi ya yanta shi. Shine na uku. Ya musulunta da daɗewa, shi za su ke cewa ma tare da sai jina Abubakar ya musulunta. Sai Abu Fukaiha, Abu Fukaiha maula Safwan bin Umayya bin Khalaf, shi ma ana cewa sai jina Abubakar ne ya siye shi ya yanta shi. Na biyar din suka ce Shakaran, Shakaran suka ce zai iya zama shine na biyar din. Wasu suka ce a'a, zai iya zama Ammar bin Yasir ne. To amma idan muka kalli riwaya, ai shi nan yana ba da labarin waɗanda ya gani. Kun ga da sai ce ba wanda na gani sai ni. Suka ce in ka sa Ammar bin Yasir to dole za ka sa baban shi da baban shi, domin duk tare suka musulunta har kuma aka yi musu azaba a lokaci guda ɗaya. Da haka dai waɗannan guda biyar su ne Bilal, Zaid bin Harisa, Amir ibn Fuhaira, Abu Fukaiha maula Safwan ibn Khalaf, ibn Umayya bin Khalaf, Shaqran. Waɗannan su ne bayi guda biyar, wa mar'ata ne da mata guda biyu. Suka ce Khadija da Ummu Aiman. Wasu suka ce a'a, zai iya zama Khadija da Ummu Aiman da Sumayya, amma dai an fi rinja da Khadija da Ummu Aiman. Sai ce wa Abubakar da Sayyidina Abubakar. Mahallin shahida anan ya nuna mana Sayyidina Abubakar tuni ya daɗe a cikin addinin musulunci. Hijirar Sayyidina Abubakar. Anan malam ya kawo hijirar shi zuwa Madina, amma a sabon bugu da sai ya kawo, sai ya kasa hijirar gida biyu. Akwai hijira ta farko, akwai hijira ta biyu, wadda Sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yarda yayi. Hijira ta farko shine da yayi yunkurin ya fita da garin Makka lokacin da aka takura masa. Hadisin yana cikin Bukhari. An hana shi sakat yayi bauta. Yana da gida haka, to yakan fito farfajiyar gidan yana sallah, yana karatun Alkur'ani, yana kuka. Sai matan Quraysha da 'ya'yan sai su kewaye suna kallo. Sai Quraysha suka ce lalle sai jina Abubakar ya daina wannan. Da haka sai naɗe kayan shi zai hijira. Ya fito bayan gari sai game da wani mutum da ake kira Ibnu Daghinna. Sai ce ina zuwa ya kai Abubakarin? Sai ce ai zan bar gari, an hana ni, an takura min. Sai ce wallahi ba irin ka yake barin gari ba, mutum ne kai mai taimako, kana ba wanda bai da shi, kana ɗaukan nauyin wanda yake cikin matsi. Ya ce wallahi bai kamata ka bar gari ba, zo mu je, zan sa ka ƙarƙashin kiyayewa na abin da ake kira jiwar. Ya zo ya samu Qurayshawa, ya ce to ya ku taron Qurayshawa, ga sai jina Abubakar zai bar gari, amma na dawo da shi yanzu yana ƙarƙashin jiwari na, duk wanda ya taɓa shi ne ya taɓa. To dan a zamanin jahiliya, kamar yadda muka sha yin bayani, idan mutum ya irin wannan to ba wanda zai taɓa shi.
Dan in ka taɓa shi kenan ka rena wancan da ya ɗauki da ya bashi jiwa. Da haka sai jina Abubakar ya koma gida, sai ya ci gaba da ibada shi. Suka kasa haƙuri, suka samu wannan mutumin, suka ce ko dai ka warware wannan alkawari na bashi mafaka, ko kuma ya daina wannan ibada din. Ya zo ya samu sai jina Abubakar ya ce to ko dai ka daina wannan ibada ko in warware abin da na baka. Ya ce warware abin da ka bani din. Ce riƙe jiwar ɗinka bana so. Da haka sai ce na yadda da na Allah, na yadda na mafaka Allah. To wannan ƙoƙarin yin hijira ne, bai yi hijira ba aka da shi. Hijira ta biyu ita ce wanda ya fita tare da manzon Allah zuwa garin Madina. Mala ya ce an Abi Bakr radiyallahu an, an karɓo daga Abubakar, Allah ya kara masa yarda. Qala ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama fil ghar, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin kogo, shine ghari Saur. Kogo guda biyu manzon Allah ya amfani da su. Na farko gharu Hira, inda manzon Allah yake zuwa gabanin aiko shi ya zama annabi, yakan je can ya zauna yana ibada har zuwa lokacin da aka yi mai wahayi. Kogo na biyu da manzon Allah ya amfani da shi shine ghari Saur, wanda manzon Allah ya fake a cikin shi tsawon kwana 3. Da ya fito zai tafi Madina, bai kama hanya ba gadan-gadan, sai ne mafaka, saboda dabara ta tafiya, idan ya kama hanya ya san za a shiga neman shi. To sai ya samu kogo ya fake, inda Abdullah ibn Urayqid ya zo musu da ababen hawa. Bayan kwana 3 ya tafi da su, ya canza hanya ya bi da su har garin Madina. To sai jina Abubakar ya ce ina tare da manzon Allah cikin wannan kogo. Farafa'atu ra'si, ya ce sai na daga kaina sama, fa idza ana bi aqdamil qaumi, sai ga sawun mutanen masu neman su kenan. Kun san bayan an duba ba a gan shi ba, sai aka ce duk wanda ya zo da shi hayyan aw mayyitan yana da raƙumi guda 100. Da haka sai aka bazama nema. To neman sai ya kasa haƙƙin din dutsen. Akwai ruwa da take cewa sai suka ga a bakin dutsen kuciya ta yi kwai, gizo-gizo ya yi saka. Sai suka ce kai ba su shiga nan ba, ba yadda za mu ya shiga kogon nan kuma waɗannan abubuwa suna nan. Wannan riwaya bata inganta ba, bata inganta ba. Da suka zo bakin kogin sun tsaya. A wata riwaya ma har ɗayansu ya buɗe al'auran shi yana bawali. Sai jina Abubakar ya ji tsoro, manzo Allah ce ba su gan mu ba, da sun gan mu ba zai buɗe al'auran shi gaban mu ba. Anan da suka zo sai jina Abubakar sai ya ga kababunsu, yana cikin kogon sai ya ga kababunsu. Fa qultu, sai ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, law anna ba'dahum tata'a basarahu ra'ana. Yace ya rasulullah, da ɗayan su ba zai sunkuyar da kanshi ganin mu zai yi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce uskut ya Aba Bakr, kai shiru ya kai Abubakar. Isnani Allahu salisuhuma, mutane biyu Allah ne na ukun su. To me yi tsoronka? Kamar yadda Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu, kada ka damu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru subula wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun Hakim. Da haka a nan sai ce kai shiru ya Ababakarin, isnanillahu salisuhuma, mutane ne guda biyu amma Allah ne na ukunsu. Ma'ana taimakon Allah da kiyayewar Allah tana tare da su, ba abin da zai same su. A wannan matsayi na Sayyidina Abubakar, yadda kai da kin shi baka isa ka kore mai shi baka ce bai yi ba, bai faru ba. Na sai wani tafsiri na wani malamin Shi'a, sunan shi Abu Ja'far Tusi, malami ne tun karni na huɗu ya rayu. Yana da Albayan fi tafsirin Qur'an a mujalladi 10 ne. A wannan tafiyar na same shi na siye shi. Na duba tafsirin wannan aya cikin Suratul Kahfi. Da ya zo dai ya ce Sayyidina Abubakar ne a kogon, sai ce amma wace falala ce a nan? Ko ba shi ba ne, ko ba waye manzo Allah zai ɗauka ya tafi da shi. Da haka ba wata falala a nan dan ya kasance tare da manzo Allah cikin kogo. Yayi dai maganganun shi dai gama ce ba fa sukan shi nake ba, ina faɗar abin da yake haka ne. To haka idan ka duba tafsirin Safi mujalladi 5 ne na Faidul Kashani, shi da ya zo nan ya shi ma tabbatar sai da Abubakar ne, tunda baka isa ka ce ba shi ba ne. Sai dai shi ya kare waya da ke nuna ai lokacin ma yana ma yadda manzon Allah sihiri yake.
Ya ce wai ya ji tsoro, manzo Allah ce kada ka ji tsoro, bari in nuna ma sahabbai na wanda suke gaba ka gansu a Madina. Sai manzo Allah ya shafi idan shi, sai ya gano sahabbai a Madina cikin nutsuwa. Sai ce bari in nuna ma sahabbai na da suke Habasha. Sai ya shafi idan sai ya gansu cikin nutsuwa. Wai a lokacin sai jina Abubakar ya ji a ran shi cewa lallai wannan mai sihiri ne. Bayan ya kawo cewa sai jina Abubakar ne, amma sai ya kawo wannan dan dai nuna ma har a lokacin ba musulmi ba ne. To haka zaka tarar mutanen ba sa barin wata gaba face sai sun soki sai jina Abubakar ko Umar ko sahabban manzon Allah. Bisa in ka sai tafsiransu, ko da ba karance dai ka ba ka bi irin waɗannan wuraren da inda wata aya ta yi maganar sahabbai da falalarsu ka karanta, za ka ji abin da suke faɗa. Ka koma can cikin suratul Fath, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, nan ma za ga yadda suka zo suka yi ta bayani kan cewa ba sahabban manzon Allah ake nufi ba da makamantan wannan. To amma dai yadda mutum ya kai dole yadda cewa sai jana Abubakar ya tare da manzon Allah cikin wannan kogo. Azwajuhu, matekunsa, wa auladuhu, da 'ya'yan shi. Qutaila bintu Abdul Uzza, ya auri wata da ake kira Qutaila ‘yar Abdul Uzza, wa anjabat Abdullahi wa Asma, ta yi ba masa Abdullahi da Asma. Ummu Roman al-Kinaniya, sai ya auri Ummu Roman al-Kinaniya, wa anjabat Aisha wa Abdurrahman, ta yi ba mai Nana Aisha da Abdurrahman ibn Abi Bakr. Asma'u bintu Umais al-Khas'amiyya, Asma ‘yar Umais al-Khas'amiyya, wa anjabat Muhammadan, ta yi ba masa da Muhammad. Wani abin sha'awa, wannan ɗan Muhammad a gidan Sayyidina Aliyu ya taso ya girma. Domin ita wannan Asma'u din, bayan Sayyidina Abubakar ya bar duniya, Sayyidina Aliyu ne ya aure ta. Kun ga wani ikon Allah. Shi yasa da wani ɗan Shi'a yake cewa ai danna na Aisha ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya nuna cewa macen ƙwarai ce. Yace ga Asma'u na ta auri Sayyidina Ali bin Abi Talib, ai ta auri Sayyidina Abubakar. Kasancewa ta auri Sayyidina Abubakar baya nuna cewa ba macen arziki bace. Gashi ta fito ta auri Ali bin Abi Talib. To kuma wani abin sha'awa, gabanin ta auri Sayyidina Abubakar, Ja'far bin Abi Talib shi yake aurenta, wan Sayyidina Ali. Daga nan da Ja'far ya shahada, Sayyidina Abubakar ya aure ta. Da Sayyidina Abubakar ya yi wafati, sai Ali ya aure ta. To kaga wanda yake gwada maka cewa dukkan su mutanen ƙwarai ne. To da haka wannan ɗana Sayyidina Abubakar ya taso a gidan Sayyidina Aliyu. Ita kuma wannan Asma'u bintu Umais ɗin, wani abin sha'awar, ita tewa na Fadima wanka da ta bar duniya. Tana matsayin mata Abubakar Siddiq, kuma tewa na Fadima wanka. Sai Habiba bintu Kharija, wa anjabat Umma Kulsum, ta yi ba masa Umma Kulsum. Min fada'ilihi, sai kaɗan daga cikin falalashi. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙuli yana cewa, man anfaqa zawjayn min shay'in min al-ashiya fi sabilillah du'iya min abwabi, yani aljanna. Duk wanda ya ciyar da zaujaini, kala biyu, sinfi biyu, shine ma'ana zaujaini. Kada ka ce miji da mata, ba da za a yi kama da sadakan miji da mata. Man anfaqa zaujaini, a nan zaujaini ana nufin kala biyu, ma'ana zinare da azurfa. Wanda ya ciyar da zinare ko azurfa, min shay'in, ko ma na biyu kuma sinfi biyu, min al-ashiya, na abubuwa, fi sabilillah, saboda Allah, ya bayar saboda Allah, du'iya min abwabi yani janna, yani aljanna, za a kira shi ta ƙofofin aljanna. Sai ya ce, ya Abdallah, ya kai bawan Allah, haza khairu, wannan alkhairi ne, wannan falala ce. Sai a kira ƙofar aljanna, ma'ana ya zo ya shige. Faman kana min ahli salati, wanda yake cikin ma'abuta sallah, ana nufin sallar nafila, mai yawan nafilfili, du'iya min babi sala, sai a kira shi ta ƙofar sallah. Wa man kana min ahli jihad, wanda yake cikin ma'abuta jihadi, mujahidi ne, du'iya min babil jihad, sai a kira ta ƙofar mujahidai. Wa man kana min ahli sadaqa, wanda ku yake mai sadaka ne, du'iya min babis sadaqa, sai a kira ta ƙofar sadaka, cewa zo ka shiga aljanna ta nan. Wa man kana min ahli siyami, Wanda yake cikin ma'abota azumi, yana yin azumin nafilfili, du'iya min babin siyami, sai a kira ta ƙofar azumi, wa babin Rayyan, ƙofar Rayyan, da ƙofar Rayyan. Faqala Abu Bakr, da manzo Allah ya faɗa ka sai jira Abubakar ya ce, ma ala hadha allazi yud'a min tilka al-abwab min darura. Duk wanda za a kira ta wannan ƙofofi bai da matsala, bai da wata larura, ya hai. Wa qala, sai ce, hal yud'a minha kulliha ahadun ya rasulullah? Ya manzo Allah, za a kira kowa daga wannan ƙofar? Ma'ana yau ga wani guda ɗaya, ƙofar azumi na kiran shi, ƙofar sallah na kiran shi, ƙofar sadaka na kiran shi, ƙofar jihadi na kiran shi. Akwai wanda za a yi wa haka? Qala sallallahu alaihi wa sallama, na'am. Sai manzo Allah ya ce eh, wa arju an takuna minhum ya Aba Bakarin. Ina sa rai, ina fata, ina ƙauna ka zama cikin su ya Aba Bakarin. Wannan ya nuna sai jana Abubakar in kana maganar sallah ta nafilfili yana ciki, kana maganar masu yin azumin nafila yana ciki. A babin jihadi sai jana Abubakar bai taɓa guduwa ba, bai taɓa guduwa an je jihadi ya gudu ba, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo babin sadaka, kun ji yadda ya ɗau dukiya sai dinga sayan mutane na ‘yanta su, yana ‘yanta su ya saya. Da ya zo ya sai Bilal, aka yi mai tsada ya saya. Bayan ya biya suka ce, wallahi da ma ƙuƙiya ɗaya ka ba mu za mu baka shi, saboda yadda ya ishe mu. Shi kuma ya ce, wallahi da kun nema abin da ya fi haka, ni kuma zan baku dan in fanshe shi. Isa malaman tafsiri suke cewa da Allah ya ce wa sayujannabu hal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la wala sawfa yarda. Ibn Kasir ya ce malamai kusan sun yi ijma'i kan sayyidina Abubakar suka sauka waɗannan ayoyi. To a nan sai manzo Allah ce ina sa ran za a kira ka ta wannan kubobin. Wannan yana nuna mana falalarsa da darajar shi. Wa ana Anas bin Malik radiyallahu an, wa ana Anas bin Malik radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallama sa'ida Uhudan, manzo Allah ya hau dutsen Uhud, wa Abu Bakrin da sayyidina Abu Bakar, wa Umaru da sayyidina Umar, wa Usman da sayyidina Usman, ma'ana su huɗu sun hau dutsen Uhud. Farajafa bihim, sai girgiza da su. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce usbut Uhudu, kai Uhud tsaya, kafe, daina girgiza. Fa inna ma alayka nabiyyun, annabi ne a kanka, wa siddiqun da siddiq, wa shahidani da shahidai guda biyu. To girgizan me za ka yi? Annabi ne a kanka, siddiq sayyidina Abubakar, sannan shahidan sayyidina Umar da Usman, dukkaninsu shahada suka yi. Wannan hadisi yana nuna mana falalar waɗannan sahabbai. Sannan ga da sayyidina Abubakar ya samu sunan Siddiq, wanda shi ne mataki na biyu bayan matakin annabawa da manzanni. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, sai ce was siddiqina, sannan was shuhada, sannan was salihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Wa ana Amr bin al-As radiyallahu an, an karbo daga Amr bin al-As, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ba'asahu ala jayshi zati salasili, ya aika shi akan wata rindina da za ta tafi zati salasil. Zati salasil sunan guri ne, suka ce yashi ne a gurin ɗaya bayan ɗaya kamar sarƙa. To da aka naɗa rindina da za ta je ta yi jihadi a gurin, sai manzan Allah ya ɗora Amru bin al-As, ya ce shi ne kwamanda. Wannan ya tabbatar cewa ba munafiki ba ne. Kun sa akwai masu zagin shi yanzu, suna zagin Amr bin al-As, suna cewa makiri ne, makiyin sayyidina Ali ne, munafiki ne, kaza da kaza da kaza. To ya za su yi? Gashi manzo Allah ya bashi aiki. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kanshi da rahma, ya ce duk ma'aikatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ba aiki bai taba ɗaukan munafiki ya bashi aiki ba. Misali, manzon Allah da aka yi Fathu Makka, ai ya sanya wanda zai kula da ita. Ya aika Mus'ab bin Umair zuwa garin Madina kafin ya zo ya koya musu Alkur'ani. Ya aika wasu sahabbai zuwa wasu garuruwa. To manzo Allah yana zaba. To tunda manzo Allah ya ba Amr bin al-As aiki, ya gwada cewa ba munafiki ba ne. Fa ataituhu, da manzo Allah ya ce je jagoranci wannan, sai yake ganin kamar ba yafi kowa. Da haka sai ya zo, fa qultu, na ce, sai ya ce ayyun nasi ahabbu ilaika, Wa ka fi so ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallama Aisha. Sai manzo Allah ya ce Aisha. Fa qultu, sai ya ce minar rijali, a cikin maza. Fa qala sallallahu alaihi wasallama abuha. Manzo Allah ya ce babanta. Wannan gida sun tafi da falala da daraja gaba ɗaya. Ya manzo Allah ya fi so a cikin mata, a cikin maza mahaifinta. Qultu, sai ce summa man, sannan wa? Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce summa Umar bin al-Khattab, sannan Umar dan Khattabi. Fa'adda rijalan, sai manzo Allah ya faɗo su mazaje. Wata riwaya a cikin Bukhari ya ce fasakattu, sai na shiru, makhafata an yaj'alani fi akhirihim, dan kada ya zama ni ne na ƙarshe. Saboda ya ji manzo Allah yana ta jerowa. To wannan yana gwada mana darajar sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan yake gwada mana taɓewar wanda suke zage, suke ci mai mutunci, suke ɓata shi. Shi yasa ba ta barki ba ne na gaskiya mutum ya zama bai da abokin gaba sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ilmu, ilimin shi. Ana Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri kale ya ce khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa, manzo Allah ya mutane huɗu ba. Wa qala, sai manzo Allah ya ce inna Allah khayyara abdan, Allah ya baiwa wani bawa zabi, baina duniya wa baina ma indahu, tsakanin duniya da kuma ya zaɓi abin da ke gurin Allah. Wani bawa Allah ya bashi zaɓi cewa ko dai ka zaɓi zama a duniya ko kuma ka zaɓi ka to wajena. Faqtara zalika al-abdu ma inda Allah, sai wannan bawa ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Haka manzo Allah ya faɗa a huɗu ba. Qala fa baka Abu Bakarin, mai ruwa ya ce sai jira Abubakar sai ya fashe da kuka. Fa ajibna li buka'ihi. Abu Sa'id ya ce sai muka yi mamaki ya yake kuka. An yukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an abdin khuyira, kurin da manzo Allah ya ba da labarin wani bawa an bashi zabi, to kuma sai ya kuka. Me na kuka? Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huwa al-mukhayyar, to manzo Allah shine wanda aka baiwa zabi. Wa kana Abu Bakarin a'lamana, shi kuma sai jira Abubakar je ya fi mu ilimi. Da haka ana magana sai ya gane cewa manzo Allah yanzu nan yana gaya musu cewa ya fa kusa barin duniya. Su ba su gane ba, amma sai jina Abubakar yana jin manzo Allah ya faɗa haka sai gane shi ne Allah ya baiwa zaɓi. Wannan hadisi yana gwada mana annaba ba sa barin duniya sai da zaɓin su, sai sun zaɓa. Ma'ana da annabi zai za zo ɗaukar ran shi ce a ƙyale shi, ƙyale shi zai. Ya inganta cikin Bukhari, Annabi Musa yana zaune sai ga mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ya zo a wata kama da bai san shi ba, ya zo ya samu Annabi Musa ya ce ajib rabbaka, amsa kiran Ubangijinka. Annabi Musa kuma ba wasa, sai ya mare shi. Yanayin Annabi Musa kenan, baya wasa, sai ya mari, sai idan ya cire, saboda ya zo a wata siba ba ta mala'iku ba. Yadda ya ɗauko wannan siba da haka wani abu zai iya samu, sai idan ya fita. Sai ya koma gurin Allah ya ce ya rabbi innaka arsaltani ila abdillahi yuridul maut, Allah ka aika ni gurin ban da baya son mutuwa. Sai Allah ya ce ka je ka gaya masa ya samu bayan saniya ko sa, ya ɗora hannun shi a kai, iya adadin abin da ya rube na gashin saniyar, iya adadin shekarun da zai yi. Sai mala'ika ya daɗe ya tashi zuwa, sai zuwa sai shi ta mala'ika ya ce Allah ya ce ka ɗora hannunka a bayan sa, iya adadin abin da ka rube, iya adadin shekarun da za ka yi. Annan Musa ce bayan nan ba aka ce sai mutuwa. Ya ce to fal'ana ya rab, a ɗauki rayuwa ta yanzu ya Ubangiji. Manzo Allah ya ce walau kuntu samma, da ina can inda ya rasu din, ya ce da na nuna muku kabarin shi. Domin da zai sai ce amma a kusantar da shi dab da Baitul Maqdis. Sai manzo Allah ce da can nake da na nuna muku kabarin shi. To wannan ya nuna annaba ana ba su zaɓi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce inna min amannin nasi alayya fi suhbatihi, mabi mutanen da ya fi min kyauta, ya fi min baiwa, ya fi min mannu, shine ma'ana kyauta da baiwa wajen abokantakarsa wa malihi da dukiyarsa, Ababakar shine Abubakar. Walau kuntu muttakhidan khalilan, da zan riki wani aboki da zan so shi so na koli wanda daga shi ba wani so, ghaira rabbi, da zan riki wani da irin wannan matsayi ba ubangiji na ba, lattakhaztu Ababakar, da na riki sayyidina Abubakar.
Za Allah ce da zan ba wani soyayya ta ƙoli ta ƙarshe, hulla kenan. Wannan hulla ɗin matsayi ne na ƙarshe wajen ƙauna da soyayya. A cikin annabawan Allah, Annabi Ibrahim da manzo Allah su ne kaɗai suke da wannan matsayi. To manzo Allah ya ce ni ba zan riƙi wani khalil ba alhali Allah ya riƙe ni khalil. Yace da zan yi riƙi wani da wannan matsayi da na riƙi Abubakar. Walakin ukhuwatul islam, sai dai yan uwantaka ta musulunci wa mawaddatuhu da soyayya ta musulunci. La yabqa yanna fil masjidi babun illa sudda, kada wata koba cikin masallaci ke saura sai an rufe ta, illa babu Abi Bakar, sai koba sai jina Abubakar. A ƙyale mai ƙofar shi. Jikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a jikin shi ne gidajen sahabbai suke. Sai zama kowane sahabi in ya tashi fidda koba sai ya ta cikin masallaci, ta yadda da ya fito daga masallaci, ya fito da gida cikin masallaci. Kisa ai da Allah ya magana wankan janaba, yake cewa Allah yake cewa in kuntum junub illa abiri sabilin. Farkon ayar nake so in tana cikin suratul nisa, akwai makamancin ta cikin suratul ma'ida. To cikin wannan aya din sai Allah ya magana ma tsallake hanya, ma'ana da mai janaba zai fito sahabi zai tsallaka ya fita ne ko ya shiga, to ba laifi, saboda gidajen suna sana da masallaci, kowa ƙofar tana cikin masallaci. To sai manzo Allah da ya ga kowa yayi ƙoba, sai manzo Allah wata rana sai zo ce kowa a toshe ƙofa, sai buɗe ƙofar can. Amma sai jana Abubakar abin bai tashi. Wasu suka ce wannan ma alama ce ta khalifanci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai ruwaya da suke cewa a bar ƙofar Sayyidina Aliyu, a toshe ƙofar kowa banda ta Sayyidina Aliyu. Al-Hafiz Ibn Hajar cikin Fathul Bari juz'i na 7 ya tattauna waɗannan, ya tattauna bayani, yayi dogon bayani kan waɗannan ruwayoyi din. Amma riwaya da ta inganta ba kokonto ba shakka kan sayyidina Abubakar. To wannan yana mana matsayin shi da darajar shi. Mulazamatuhu lin nabi sallallahu alaihi wasallama, yadda ya lazimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Urwa bin Zubair, an karbo daga Urwa ibn Zubair. Qala, ya ce sa'altu Abdullahi bin Amr, na tambayi Abdullahi dan Amr, ana ashaddi ma sana'a al-mushrikuna bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ya ga mafi tsananin abin da mushrikai suke wa manzon Allah. Zai iya tuno wani abu mafi tsanani wanda mushrikai suke wa manzon Allah. Qala, sai ce ra'aitu Uqbata bin Abi Mu'ayth, na ga Uqba dan Abi Mu'ayth ja ila Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yusalli, manzon Allah yana yin sallah. Wannan tun a garin Makka kenan. Fa wada rida'an fi unuqihi, sai ɗauko mayafin shi ya ɗora kan wuyan manzon Allah, fa khanaqahu biha khanqan shadidan, ya shaƙe manzon Allah da mayafin. Shi wannan sahabi yana ganin wannan shine mafi tsananin abin da suka yi wa manzon Allah, ya shaƙe manzon Allah. Faja Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya zo hatta da fa'ahu anhu, har ya ture masa shi a cikin garin Makka. Faƙala ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, za ku kashe mutum dan ya ce Ubangiji na Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ya zo muku da hujjoji daga Ubangijinku. To mahallin shahada a nan ya nuna tun ana Makka sai jina Abubakar yake tare da manzon Allah, tun ba kowa, tun mushrikai na mai izaya suna cutar da shi, sai jina Abubakar yana tare da shi, kuma bai ɓoye yana tare da shi ba. Kusa akwai wanda sun musulunta amma ɓoyewa suka yi. Abu Zar al-Ghifari da ya zo zai musulunta sai da ya kwana 40 yana ɓoye a masallacin Ka'aba, yana gurin Ka'aba kwana 40, saboda yana tsoron kada ya fito ya tambaya waye manzon Allah a gane musulunta ya zo a wahala shi. Ya ce aka ce me yake ce ruwan Zamzam shi yake sha kurin, har cikinsa sai da fatan cikinsa, naman cikin shi ya dunkule, ya yi ma'ana ya yi kambo a cikin jiki. Sai da ya tsaya ya lura, sannan ya tambaye sai jina Ali ya nuna mai manzan Allah, ya je ba da gaskiya. To amma duk da ya ba da gaskiya ce to wallahi ba zan fita daga Makka ba sai na bayyana musulunci na. Sai da ya bari an taru ana zaune gindin Ka'aba, sai daga murya shi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai aka juyo a ga waye wannan, dan ba mai ƙaramin mai ƙarfin hali ba ne zai bayyana musulunci shi. Sai aga Abu Zarrin ne, sai aka hau shi da duka ta ko ina. Abbas faffan manzo Allah shi ya zo ya ƙwace shi, ya ce yanzu za ku kashe shi, kuma mutanenku suna wucewa, ayarinku na kasuwanci yana wucewa da kayan kasuwancinku ta wajen ƙabilar shi, In suka tare hanya ma ga yadda za ku yi kasuwanci. Wannan ya sa kullum suka ƙyale shi. Abu Zar ya sake dawowa sai da ya yi sau uku. Ya ce to yanzu ya samu abin da yake so. Sannan ya kama hanya ya tafi gida, ya je ci gaba da da'awa. Sai da manzo Allah ya hijira koma Madina, sannan ya zo da mutanen jama'ar sa da kabilar su duk da yawa sun musulunta. To haka suke boyewa. Manzo Allah yakan shiga Darul Arqam ibn Abil Arqam. A nan manzo Allah yake karantar da su, yana musu wa'azi, amma a ɓoye. Dama in bawa ne ya musulunta, shi wannan kai tsaye na bayyana ma za a iya kashe shi. Balantana kuma mai rauni irin su Khabbab ibn Arad, wanda ake sa mai wuta a jiki saboda imani. To wannan a irin wannan yanayin sai yana Abubakar bai ɓoye musuluncin shi ba, saboda shi yana da kariya, kuma alal akalli yana da ƙarfin imanin da zai iya bayyanawa. Kun san imani imani ne, inda wani zai bayyana nashi, wani sai dai ɓoye, ba zai iya jure wahala ba, wani kuma duk wahalar da za a yi mai zai jure, ba zai ja da baya ba. To wannan yana gwada cewa yana tare da manzon Allah tun wancan lokacin. Isharatun Nabi sallallahu alaihi wasallama ila istikhlafihi, yadda manzon Allah ya masa ishara, ya ishara zuwa ga zai zama khalifa. Manzon Allah bai ayyana khalifa ba, sai dai yayi ishara. Ma'ana manzon Allah yayi ta nuni cewa ga wanda zai gaje shi. Idan Ahlus sunna suka ce manzon Allah bai ayyana khalifa ba, sai shi'a su ce kuna nufin manzon Allah ya bar mutane sakaka. Sai ce maka yanzu da kana da dabbobi sai kake so ka tafi ka bar su, za ka tafi ka bar su ba tare da ka sa mai kula ba? Sai ka ce ai ba zai yiwu ba, dole zan ce wani kulan mun da dabbobin nan. Ce to ya za a yi manzo Allah ya tafi ba al'umma bai gaya mata mai kulanta ba? To kaga a nan mummunan fahimta suka yi. Akwai mace tsakanin ayyanawa da kuma tsakanin gwadawa da nuna cewa ga wanda zai zama khalifa bayan shi. Manzo Allah bai ayyana ba da suna, ma'ana bai kama suna ya ce idan na bar duniya sai jina Abubakar ne khalifa bayana ba. Wannan shi ne ta'ayin. Amma nuni yayi ishara ta wanda duk sahabbai za su gane manzo Allah yayi. Na farko dai ya musu ishara da cewa shi kansa khalifancin zai zama cikin Qurayshawa ne. Khalifanci ba zai fita da Quraysh ba. Shi sa su malamai suke cewa hatta a yanzu inda za mu samu khalifa wanda duk musulmi za zama ƙarƙashin shi a duniya, to cikin sharaɗe ya zama ba Qurayshi. Kuma har yanzu akwai Qurayshawa, akwai su a Makka, akwai su a Jordan, akwai su a wasu garuruwa. Tunda ma'ana kabila ce da ta fantsama. Za ku ji ana cewa Jordan al-mamlakatul urduniyatul hashimiyya, domin an yanka musu ƙasar ne aka kwaso su da garin Makka aka ba su wannan roƙon gurin da a kwantar musu da hankali da abin da ya kama da wannan. Kuma har yanzu ana samun Bani Hashim din na gaskiya din, ba waɗanda ma'ana suke da awa rana tsaka kaji mutum ya ce shi ma jikan annabi ba ne. Ana samun na gaskiyar, ba wai za a ce babu su ba. To lalle ya zama daga cikin sharaɗai, malamai suka ce zan ba Quraishi. Sannan sauran sharaɗai ya zama namiji ba mace ba, ya zama lafiyayye, ba a san wanda yake da tawaya misali, ko yana da nakasa a hannu ko a ƙaba ko a wani abu, ya zama yana da fahimta ta addini ko ilimi na addini. Ba wai sai ya san dukkan komai na addini ba, amma ya zama yana da wayewa da sauran abubuwa da malamai suke faɗa. To da haka manzo Allah ya musu ishara khalifanci daga nan ne. Sannan banda wannan manzo Allah ya ta ishara zuwa ga sayyidina Abubakar, wanda malam zai kama mana a nan, sanya shi ya sallah, cewa a je wajen shi, irin yadda yake jan shi a jika da sauransu. Kun ga kenan ashe manzo Allah ya nuna musu ga wanda zai gaje shi. Kamar yadda muke karatu misali, a ce in ba zan karatu ba zan ce wa na je kai karatu. Kaga wannan yana gwada ko da bana nan wata rana za a iya sanya shi zama mai ci gaba da karatun. Ba faɗa akai ba, ba faɗa zan yi ba, amma mu'amala ta yau da gobe za ta nuna cewa ga wanda ake nufi. To sabai mutane ne masu ƙwaƙwalwa da zaka'i, shi yasa za ka tarar saɓanin da aka wajen zaɓen sai jana Abubakar bai da yawa. Duka saɓani ne da in ka ɗauke shi bai fi awa ɗaya biyu ya ƙare ba. Ba saɓani ba ne da aka yi dogo ana yi. Saɓanin yanzu da aka zo ma'ana khalifancin Sayyidina Aliyu da Muawiya, kun ga har yaƙi aka yi, har yaƙi aka yi, aka yi ta bugawa ana zubar da jini. Amma wancan da yake manzo Allah ya kawo alamu da abubuwa da yawa, sai jina Abubakar yana zuwa yayi bayani, ya fito da dalilai, nan da nan kowa sai ya sallama. Da haka duka ba ɗawan lokaci ba kowa ya sallama kuma yayi ya ƙare.
Saboda wani abu ne. Kuma da ya zo barin duniya ya ayyana musu Sayyidina Umar, sai zan ba a samu rigima dan sun yarda da khalifanci shi. To wanda yake gwada mana cewa ba wai haka manzon Allah ya tafiye ba al'umma ba, ba tare da ya kama hannunta ya gwada mata inda za ta bi ba. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Idan mun zo karatu na gaba sai mu karasa abin da yake na daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka fada na kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya ma'ana ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.